Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Asim, kashi na 32. Kallon Laila Lubna ta ta tashi da sauri ta koma gefen Asiya tana dariya. Ke dai kin bani da gulma, sam ba a sirri a gaban ki sai kin fesa wa duniya. To wallahi gara ma tun wuri ki yi wa kanki faɗa tun kafin ki soma fuskantar matsala da mijinki kan rashin sirri. Kai anti, ni kan ba zan gani ba. A fusace Lubna ta yi kanta ta kwasa a guje ta fice a ɗakin. Dariya duka Mira ke yi masu, Lubna kau ta dawo ta zauna tana cewa Allah yawan magana san bai yi ba. Wata rana sai ya kai mutum ya baro. Gaskiya ne anti, amma aini kaɗai ta faɗa mawa ba wani bare ba. Eh, duk da haka ai ta bari a natsuwa. Wannan ne laifinta, amma ba za ta ƙara ba. Ke dai bestie kina kare mutuniyarki ne kawai. Asiya ta farta cikin dariya. Siririyar dariya Mira ta ce to na yi shiru, na ma bar son jin labaran. Gulma, dan kin san mijinki zai feɗe maki biri har wutsiya ko? A'a fa antu, wutsiya kalmar batsa ce fa faɗin manya. Dariya suka sanya dukkaninsu. Zama Laila ta gyara ta ce goben Allah ya kai mu za mu koma saboda aikin daɗi. Da haka ga na gaki ga kuma sisters naki. Ina son ki bani amsar buƙatata na kyautar min da haiba ba dan ni ba. Shiru Mira ta yi zuwa can ta ce anti ki jira zuwa gobe please. Oke ba komai, Allah ya kai mu lafiya. Amin suka amsa. Bayan sallar la'asar su Asiya suka wuce gida tare da mazajensu. Gidan ya rage saura Ammi da Mira don Momi tare da su Laila suna gidan Umma. A kicin suke inda take taya Ammi aikin haɗa sufa. Mama na, ki tafi ki huta, yanzu zan kammala kin ji? Ammi na fa samu lafiya, kawai ki barin da taya ki. Allah ban jin daɗin zaman nan babu aikin komi sai uban barci kamar wata kasa. Mama na kenan ba kya rabo da abin dariya Allah. Allah na warke. Ammi na san ko ke ma kin san hakan. To Allah ya ƙara lafiya. Amin. Yauwa Ammi, Anti Lubna tana son da mu bata kyautar bebin mu. Na ce ta bari na ji ta bakin ki akan batun. Ki bata kawai, ai mai son naka yafi maƙiyinsa. Kuma yaro na ya sanar da ni maganar tun zuwar ku. Da haka namu shine addu'ar Allah ya inganta rayuwarta cikin amincin Allah. Amin. Allah ya so hakan amin. Amin. Aikin suka ci gaba da yi zuwa can Ami ta saki ajiyar zuciya. Ami wani abun aka yi kuma? Mira ta tambaye ta cikin maraicewa. Mama na, Allah abin tsoro. Lamarin duniya ma abin tsoro. Yanzu ki duba yaron nan Anas, shi ba ribar bariki ya samu ba, mai gaba ɗayan. Mai gaba ɗayan ya ɗebo ma kansa. Me kenan Ami? Cutar kanjamau ya kwaso wa kansa mamana. Gashi nan ya jefa kansa a masifar da ita ce za ta kai shi lahira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ami, Laila ta ce ban fa ciwon son Fina ce ya mai da shi haka. Ɓoye mata aka yi saboda surutunta, amma hakikanin gaskiya kamati Somo ke fama da shi. Dan ɗazun ma mominsa take sanar min a gaban Lubna, haka kuma na kira yaro na ya tabbatar min da shi ke damunsa. Ya salam. Ami ba na son zaman yaya a Abuja nan, don Allah ki sa baki ya dawo gaban ku. Hankali na zai fi kwanciya. Cikin zubar hawaye take magana. Mama na ki kwantar da hankalinki domin shi da kansa ya ce wani abin yake son kammalawa zai dawo da dukkanin harkokinsa garin Kaduna. Hakan ya fi kam. Shi kuma Anas Allah ya ba shi lafiya. To amin. Amma sun ce ciwon sai da ya gama cin jikinsa sannan ya farga. Sai dai fatan Allah ya yafe masa laifukansa ya sa ya cika da imani. Allahumma amin. Jin labarin ƙaddarar da ta afkawa Anas duk sai ya sakar mata da jiki. Aikin ma kasa iya ci gaba ta yi. Fitowa falo ta ta zauna saman kushin ta zuba tagumi hannu biyu. Tana tunanin yadda al'amuran rayuwa ke juyawa tamkar juyin masa a cikin tandarsa. Wani yanki na zuciyarta ke hasko mata mijinta tare da sheɗaniyar nan Azima, wanda sheɗan ne kawai yake raya mata hakan. Amma a wani yankin kuma ta ki aminta da mijina zai iya komawa ruwa. Bata san sadda hawaye yake biyo kumatunta ba sai da ta ji saukar hannu ana share mata. Ƙamshinsa kawai ya isar mata da shi ne a gabanta. Tsira masa idanu tai, hawayen na ci gaba da zubowa. Girgiza mata kai ta miƙe tsaye tare da faɗa ƙirjinsa ta saki kuka mai sauti wanda fitarsa ya janyo hankalin Ami ta fito a hanzarce. Ganin Asim tsaye yana shafar bayan Amira ya sa ta koma kicin. Me matsalar matar Asim da har ta zauna tana yi masa asarar hawayenta masu matuƙar daraja? Cikin jan hanci ta amsa, yaya, rayuwar Anas ta jefa ni cikin jimami wanda ya haifar da raurawar zuciyata akan mijina. Haka ƙaddara Anas ta zo masa cike da muni. Kuma ki sani mijinki ya yi tubar da Allah da manzansa suke so, wato na ba zai ƙara komawa ga aikata zunubi ba.
Sai dai a bisa rashin sani, wanda wannan kuskure ne da Allah yake yafewa bayansa a koda yaushe ba tare da saninsa ba. Alhamdulillahi, Allah ya sa mu dace daga cikin bayan da Allah yake yawar yafe mawa. Amin. Ina Ammi? Ya tambayar yana mai ɗago ta. Tana kicin. Hannunta ya ja zuwa kicin ɗin. Sallamarsa ta amsa ba tare da ta jiyo ba. Ta ce, "Yaro na, dama kana garin nan sadda muka waya ɗazun?" "A'a Ammi." "Jirgi ka biyo kenan?" "Eh." "Ok. Mama na, tun da kin gama kukan banzan naki, zo ki kaɗa min miyar can." Ammi, ni fa tausayi ya bani. Ko kuma tausayin mijinki ba? Oyo Aminiya, ki yarda da ni mana. Na yarda da ke mamana 100%, amma wurin son mijinki fa? Dariya Asim ya sanya tare da ficewa, yayi da Mira ta sunkuyar da kai ƙasa cike da jin kunyar Ammi. Washe gari sai Anti Lubna suka koma cike da jin daɗin karamcin da su Ammi suka yi masu, musamman kyautar Baby H da aka bawa Lubna. Sannan ba ta hana zuwa, gashi har Mira ta cika watanni 4 ta koma gidan mijinta. Suka ci gaba da shimfiɗa soyayya mai cike da girmama juna tare da ƙauna mai ban sha'awa. Kulawa ta musamman Asim yake bata sosai, yake nuna wa abin da ke cikinta so na gaban kwatance. A yau ta tashi da ciwon mara mai tsanani, kuma gashi cikin bai isa haihuwa ba. Tun tana daurewa har ta gaza, ta zube saman rug tana tsiyayar hawaye cikin cije lips. Ganin za ta mutu ne ba mataimaki, sai ta rarrafa zuwa ɗakin Asim wanda yake tsaka da aiki akan laptop nasa. "Ya haika taimake ni, zan mutu. Wash, rabbi igifirli, Allah ka kawo min ɗauki ba don halina ba." Muryar ta ya jiyo daga nesa tana furtawa. A hanzarce ya isa ya ɗago ta da durƙusan da ta yi. Kankame shi tana mai kuma cewa, "Yaya, ka taimake ni, bayana, marata, cinyoyina za su fice daga jikina." Gaba ɗaya Asim ruɗewa sai aikin rungume ta yake yi. Gaba ɗaya Asim ruɗewa sai aikin rungume ta yake tana zamewa. Ba abin da yake iya faɗi sai kalmar "Sorry haske na. Yi min addu'a yaya," ta furta a wahalce. Addu'ar ya so mu tofa mata, sai ya ga idanunta na juyewa. Kallon ƙasa inda ya ji kamar ɗumi a tafin ƙafarsa. Bisa mamakinsa sai ganin jini ya na bin legs nata. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya furta cikin rawar murya. Dubansa ya sauke a kanta, ya ga kamar bata motsi. Ya salam. Ya ambaci sunar Allah ma'abocin kama bawa sauƙi. Take ɗaga ta ba tare da tana yadda jikinsa yake ba, babu suturar kirki. Sam bai ji nauyinta ba, bibi ya riƙa haɗa step. Yana fitowa compound, mai gadi ya taso, jikinsa na rawa. "Baba, buɗe min gate da sauri," ya umarce sa. Kafin ya rufe baki ya koma bakin gate a guje ya buɗe. Akan hanya yake neman layin Ami amma ya ƙi tafiya. Gudu ya ƙara dan gani yake yau clinic ɗin ya ƙara masa nisa. Yanayin yadda ya shigo a guje ya tabbatar da mutanen wurin ba lafiya. Wrong parking ya fito ya ɗauko ta a backseat. Bai ko tsaya kulle ƙofofin motar ba, ya nufi ciki a guje. Kowa ya gansa sai ya ba sa hanya. Nurses da suka san shi ne suka rufa masa baya. Da ƙarfi ya tura ƙofar ofis ɗin yana cewa, "Taimako, Ammi, kada na rasa ta." A razane Ammi ta miƙe don ta tsorata ainin. Hango Amira a hannun Asim kamar matacciya da kuma maganarsa ya sanya ta nufosa, jikinta na rawa. "Yaro na, me ke faruwa?" "Ami, ban sani ba, ni dai a taimake ni kada na rasa ta." Da ƙyar ya fisgo bayanin cikin kwama numfashi. "Ɗora mai ita a wancan bed ɗin." A take doctors suka rufa a kanta a nan cikin ofis ɗin Ammi. Ganin yadda bebin cikin take motsa da ƙarfi suka fahimci ƙofar fita yake nema, kuma ga mamansa bata san inda kanta yake ba. Dr. Jalil ya yi a yi mata CS kawai, Ammi ta furta cike da karaya. Shi ne mafita dama Hajiya, Dr. Mashkur ya amsa. Cikin gaggawa aka shiga da ita theater room. Asim tun da ya haɗe kansa tsakanin laps nasa har aka fice da ita bai ɗago ba. Abin mamaki kuka yake da hawaye, addu'ar ma kasa fitowa ta illa yana dai ta jero su cikin zuciyarsa. Cikin nasara aka fiddo ɗan mitsitsin baby boy ɗan 7 month, yayin da ita ma mamansa aka samu nasarar daidaituwar numfashinta ya dawo normal. Sai dai har lokacin ba ta a hayyacinta don bata san an yi mata CS ba. Bayan an kai ta ɗakin hoto, shi kuma beban aka tafi da shi don ba shi taimako irin wanda ake ba wa jarirai masu watanninsa. Ami ce ta shigo ofis ɗinta a gajiye, sai kuma ta ja ta tsaya tana ƙarewa Asim kallo. Hakika ya bata tausayi. A sannu ta isa inda yake zaune, ta dafa shoulder nasa, ta kira sunansa, "Muhammad Asim." Ɗagowa ya yi damƙe hannunta ya so magana cikin dishewar murya. "Ina son ta, son da ba zan iya misalta miki ba Amina. Don girman Allah kada ku bari na rasa ta. Don in hakan ta faru ni ma bin ta zan yi, saboda rayuwata ba ta da sauran amfani." "Subhanallahi. Yaro na, baka da hankali ne?"
Kake irin waɗannan maganganun da jahilai aka fi sani da yin su? To a kul ɗinka na kuma jin ka sake furta irin su. Mutuwa da rayuwa duk daga Allah ne. In Allah ya kaddara zai tashi kafaɗinta, babu makawa za ta ci gaba da rayuwa. In ko ya kaddara kishiyarta, to dole mu ɗauki dangana. Ka sani likita baya hana Allah ikonsa idan har wa'adin bawa ya yi. Allah na tuba, ya Allah ka bawa matata lafiya ba dan ni ba. Ya furta a hankali hannayensa a sama. Yauwa ko kai fa? Insha Allahu za ta farka cikin lafiya. Dan alamu ya nuna haka, kuma baby shi ma yana cike da kuzari. Baya da matsalar komi sai ta kankanta. Wanda nan da sati 2 Allah ya so zai koma kamar ba shi ba. Masha Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Murmushi Ami ta tare da nuna shi, wai dama a haka ka fito cikin kanin tsirara. Kallon jikinsa yana dariya. Tirikwata ne yake sanye da shi sai vest, kuma duk sun ɓaci da jini. Girgiza kai ta ta nufi toilet don ɗaura alwala. Duba-duba ya soma ya hango coat ɗin Ami da ta rataye, sanyawa ya fice. Da Dr. Jalil ya ci karo zai shigo ofis ɗin, ya mika masa hannu tare da yi masa barka. Amsawa ya cike da murna, Dakto ya kuma duban sa ya soma dariya. Wato ka zama dakto amma na haya kenan yau. Murmushi ya ce, nuna min inda matata take kawai aboki. Okay, mu je in kai ka. Don wurin da ɗan tazara saboda keɓantacce ne na musamman. Hakan shine daidai, mu je. Ɗaki ne mai kyau, komai ya ji. Lalle ya ci na musamman ɗinsa, ya furta hakan a ransa. Nurses uku Ami ta bari don kula da ita. Suna ganin Asim suka fice, shi ma Dr. Jalil ficewa yana mai yi mata fatan samun sauƙi. Zama ya gabanta cike da jin tausayi iyaye mata. Yanzu yanzu har ta rame. Shafo sumar da ke tsatsaf zufar da ke tsatsafowa a goshinta ya shafa a lip nasa. Ya saki numfashi cikin lumshe idanu ya furta, "I love you." Addu'ar samun sauƙi ya mata, sannan ya ɗora da karanto sunar Allah ya salam 121. Ya kuma roƙa mata sauƙi wurin mai badawa ba tare da gajiyawa ba, wato Allah subhanahu wa ta'ala. Ami ce ta shigo, Umma na biye da ita. Harara ta cillawa Asim tana cewa, Allah yaro na, mun kusa ɓatawa da kai. A ce har yanzu baka tafi gida ka canza sutura ba, kai ko ƙyanƙyamin jikinka ma baka ji, kalli jikinka fa duk jini. Anya yaro na. Afuwan Ami, dama yanzu zan tafi. Ya nufi hanyar fita da sauri. Wucewa za ka yi baka ga yaron ba. Sai na dawo zan gansu Ami. Okay, a dawo lafiya. Amin. Ya fice cike da nishaɗi. Kafin ya isa wurin motarsa ya sha kallo wurin 'yan mata. Zama ya tare da jan tsaki, wallahi wasu matan dai an yi daƙiƙai marasa aji tar. Allah dai ka ƙara tsare mana gabanmu gabarin aikata saɓo. Ya furta haka yana mai kunna motar ya fice. Soyayyar yaran nan na bani mamaki Aminatu. Dama ai yaya ki lura da kyau ɗin inda kika ga ƙi ta yi yawa tsakanin mace da namiji, wata rana so take juyewa. Wata ƙin ce Aminatu, amma wata ƙin kam har duniya ya tashi ba su shiryawa. Wani ma ‘ya'yansu suke barwa gado. To Allah ka raba musulmai da irinsa. Amin ya rabbi. Kafin magrib ɗakin da Mira take ya cika tab da dangi, ana jiran farkowarta. Cikin ikon Allah ta farka daga da natsuwarta, amma sai rakin zafi take ji a inda aka yanka ta. Ki yi haƙuri mamana, zafin na lokaci ne. Insha Allahu za ki daina jinsa. To umma, Allah ya so hakan. Ta amsa murya can ƙasa. Amin. Ina yaya? Ta kuma cewa. Gani nan haske na. Kai ku bani hanya ta gani. Ya amsa domin yana jiyo maganarta duk da ƙasa da voice ɗin da nata da yayi. Harara Umma ta zabga masa, amma duk da haka bai kula ba, sai ma zama da ya gefenta ya zura yatsunsa cikin nata ya rumtse. Murmusawa ta yi tare da ɗan motsawa, ya yi hanzarin gyara mata kwanciyar yadda za ta fi jin daɗin sa. Yaya, ina bebin kuma me aka samu? Kallon Umma ya sakar masa kallon Umma ta sakar masa da kuwa. Miƙewa yana dariya ƙasa-ƙasa sai da ya kai ƙofar fita ya ce, bari in kawo miki shi yanzu. Duk suka sanya masa dariya. Amila ce ta zauna inda Asim ya tashi tana mai furta. Wash Allah na gaji kamar wacce ta yi aikin wahala. Sannan kin ji diyata. Kowace uwa ta yi fama, sai dai fatan Allah duk Allah ya sauke ku lafiya. Sun koyar da kai ta cike da jin kunyar Umma. Umma, ita ma ta samu ciki ne? I mama na, har da Asiya. Duk laulayi suke yi. Na Asiya mai wahala ne fiye da yadda kika yi, domin ita ko ruwa ta sha amai take yi. Wayyo bestie, shi yasa ban ganta ba. Allah ya sauke su lafiya. Amin ya rabbi. Haka ta ci gaba da samun kulawa na musamman. Ita da bebinta mai kama da ubansa, ko a ce mai kama da su. Sai dai tunda ta samu kanta ta damu Ammi da rigimar, ita fulanin za ta yi.
Ko bi ta kanta ma Amman ba ta yi ba. Ranar da ta yi kwanaki 4 da haihuwa, Anti Libna ta iso. Baby Haiba ta ƙara girma, kamanninta da Amira sai ƙara bayyana yake, sai dai uwar goyon nata ne duk ta rame, sai uban fari da ta. Anti El, ya na ganki haka? Ko dai ke ma kin harba ne? Mira ta tambaye ta cike da damuwa. To ga nan dai, dan ba da tabbacin haka, tunda last month ma na yi period. To me yake damun ki kika rame lokaci ɗaya haka, anti? Ina jin ciwon Anas ne da kuma fitinar dangin Honi suka haɗe min, dan har zazzaɓin dare lamarin yake haddasa min. Sannan anti, amma me ke faruwa? Gyara ma ya kwanciya ta saman cinyoyinta sannan ta amsa. Anas yana cikin matsanancin rayuwa wanda yau kwana 2 kenan bai san wanda ke kansa ba. Hankalin su Momi ya yi mugun tashi. Ya salam, amma kin san da haka kuma kika iya tsallakowa kika taho? Dole ne wani cikin mu ya zo ƙanwata. Ya Allah, bawa bawanka Anas lafiya. To amin, amma mutuwarsa ya fi masa sauƙi da rayuwarsa. Ya salam, Allah ka tsare mu da mummunar sanadi. Amin. Wayar Lubna ya ƙara, ta ɗauka bayan ta gama maganar. Ta ja tsaki tana mai furta. Wallahi na gaji da fitinar 'yan uwan Honi. Haba dan Allah, sai ka ce ni ke bada kyautar haihuwa? Amma ba komi, Allah yana sane da ni, zai bani nima in har ya sanyo ni cikin masu rabon ganin kwansa a duniya. Tabbas zancen ki gaskiya ne, anti. Allah dai ya ganar da masu irin halin nan na ja da lamarin Ubangiji. Amin ya Allah. Ƙanwata, ina cikin tsaka mai wuya wallahi. Ban taɓa tunanin jinkirin haihuwata zai iya zame min tashin hankali ba. Ya Allah, gani gare ka, ka kawo min ɗauki. Ba dan ni ba sai dan alfarmar Sayyidul Sadati Abul Karimi jinin karimai. Amin amin Lubna. Ki ta haƙuri, Allah yana sane da ke. Hakan jarabawa ce a gare ki, sai dai fatan Allah ya baki ikon cinye ta. Ami ta farta sa da ta shigo ta tsinkaye maganar Lubna. Amin Ami, amma wallahi cin fuskar da suka yi min yana so samun rai. Ki yi haƙuri, domin mai haƙuri shi ke da riba. Tam Ami, na gode. Ba komai, ya su mamin naki da jikin Anas ɗin? Mami suna lafiya ƙalau, Anas kam sai addu'a. Ayya, Allah ya bashi lafiya. Amin. Ai in mama na ta yi ƙwari za mu shirya mu zo duba sa. Allah ya baku ikon zuwa, Ami. Amin. Shafar suman Baby Haiba Ami ce tana kallon Amira, wace idanunta duk suka ciko da ƙwalla na tausayin halin da Anas yake ciki. An kawo miki bebin, ya sha nono kuwa? Eh, amma na ce a mai da shi ina daina jin zafi. In na daina jin zafi an jima a dawo da shi. Amsa naki na ce, ta watsa mata hannu. Ki haka aka yi miki wannan muguntar? To Allah tun wuri ki fita idanuna, don kin sami yaron mai ƙoshin lafiya ne har yana iya kama nonon ba tare da sai an matse masa a kwance na ba. Allah Ami, da zafi ne, dan dai baki san yadda nake ji bane kawai ba. Eh, ban sani ba, tunda gidan marayu aka yi min rainon ku ba. Yar dariya ta yi cikin shagwaba ta ce, ai mu ba mu yi miki mai zafi ba. Au Allah, to jira yaya Dija ta zo ko abbanku, sai ne za su baki amsar irin fitinar tsotsanki. Wayyo Ami, yi shiru kada yaya ya je sa ya samu abin yi. Ja'ira. Yo me yaro na bai sani naki ba, tun daga rigimar ki na jarirantaka mai hana mutane barci har zuwa ɓarnarki mai sanya mutum kukan da babu hawaye da kuma dan girman Allah Ammi ki bar shi haka. Zan ba shi nono, a kawo min shi, amma dai a bar min tonan silili. Dariya sosai su Ami ke yi mata yayin da Mira ta ɗaure fuska wai ita na ba wasa. Da yammacin ranar mijin Anti Lubna ya iso clinic ɗin bisa jagorancin Asim. Bayan gaishe-gaishe sai ya nemi da Anti L da ta zo, amma ƙememe ta ƙiban bayansa. Ya kira wayar ta ta ƙi picking. Ami ce ta lura da abin da ke faruwa, aiko a take ta rufe ta da faɗa. Cikin kuka take cewa, Ami, me yake son in yi masa? Tunda burinsa kenan ganin ana ci min mutunci. Na ce ko ma me, ki tashi ki je wurinsa ko? Ami, shine fa bai son gaskiya. Aure suka yi masa cikin dangin tsatsan haihuwa a cewar su, shine suke ta kiransa da ya zo ya ɗauki amaryarsa, amma ya ƙi zuwa. Kusan wata ɗaya kenan suke nacin da ya zo amma ya ƙi. Wallahi Ammi, kullum sai sun kira ni sun ci min mutunci san ransu. Shine yau ya ce min zai je, ni kuma na biyo jirgi na yona. Mun rabu sai gobe zai biyo nan mu wuce, amma kin ga saboda jan man zagi bai je can ɗin ba, amma ya taho nan. Salon su ji daɗi cewa na mallake masu ɗan uwa. Ni kam Ammi, ki barin da shi, in ya gaji da zama ya san inda dare ya masa. Waya tashi ki fita, tashi ki tafi ko in saba maki. Cikin fushi Ammi ke bata umarni. Da kuka ta miƙe. Ammi ta kamo hannunta ta ce, Lubna, ki gode ma Allah da Allah ya baki miji mai tsananin son ki da kaucewa ɓacin ranki. Ina roƙon ki da ki daure ki mara masa baya, ya yi wa iyayensa biyayya, kada zafin kishi ya sa ki kasa yin hakan, kin ji?
Tam Ami, insha Allah zan yi. Good. Yanzu abin da ke so da ke shine ki lallaɓa shi ya tafi ganin amaryarsa. In ya so bayan kwana 2 sai ya koma ya ɗauko ta, lokacin ya tanadar mata wurin zama. To Ami, hakan za a yi. Ta amsa tana share hawaye. Ta miƙa hannu za ta ɗauki Baby H. Ami ta dafe hannun. Tafi ki dawo Hajiya Labina. Diyarki na nan yadda take ba mai mintsilinta. Ta yi magana cikin raha. Murmusa Labina ta fice ba tare da ta ce komi ba. Ke ko meye na kuka? Ami ta ce da Mira wacce tun soma maganar Lubna take kuka. Ami, ki duba irin so da ƙaunar da ke tsakanin anti da mijinta, amma sai da mahassada suka ƙulla munafurci suka soma samun saɓani. Asha mamana, iyaye sun wuce aikata munafurci a rayuwar iyoyinsu, da haka kada na sake jin kin kira dangin mijinta da mahassada ko munafukai. To Ammi, a yi haƙuri, haushi ne ya kama ni. Mama na kenan, ai duk abin da kika ga ya faru to yardar Allah ya sanar da shi ya samar da shi. Da haka ki taya ta da addu'ar Allah ya sa abokiyar zamanta ne na gari ce. Tam, Ami, haƙiƙa samun iyaye irin ku a rayuwa da wuya. Allah ya ja kwana mu daɗe tare da ku. Amin mamana. Satin Mira biyu aka sallame ta ita da yaron wanda ya ci sunar dadinta, wato Jabir, suna kiransa da Abrar. Satin da aka sallame ta aka shirya bikin suna na gani na faɗa. An ci an sha an yi hani'a. Mai jego da yaranta sun yi fes da su, yaro kamar ba kwai ne ba, dan yayi tumarmar da shi. Dab da magarib Fina ta iso gidan sunar bisa jagorancin adres ɗin da Asim ya bawa mijinta sadda suka haɗu a Saudiya. Dare daga Cameroon garin Kaduna ta iso don halartar taron sunar, wanda a Facebook jiya ta ga sanarwarsa ya sa ta shirya bawa Mira mamaki bisa yarjewar mijinta Abdulmalik.